الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا استجيبوا لله وللرسول إذا دعاكم لما يحييكم واعلموا أن الله يحول بين المرء وقلبه وأنه إليه تحشرون.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على رسول الله الكريم وعلى آله وأصحابه أجمعين، ورضي الله تعالى عن السادة التابعين والعلماء العاملين والأئمة الأربعة المجتهدين ومقلديهم بإحسان إلى يوم الدين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. Yan uwa musulmi maza da mata, assalamu alaikum. Yau ma dai cikin yadda Allah mai komai mai kowa ya sake mai mu wannan wuri mai albarka domin ci gaba da karatun Alkur'ani mai girma. Allah samu dace. Allah ya ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani. Wannan kira ya gama da maza da mata da mutanen binni da na kauye da bakake da bagare. In dai kana da imani to ka shiga cikin wannan kira na Allah Tabaraka wa ta'ala. Ya ce istajibu lillahi, ku karɓa ma kiran Allah. In Allah kira ku, ku karɓa mashi. Walin rasul, ku karɓa ma kiran manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar kaka ku ma Allah da'a, ku manzon Allah da'a. Idza da'akum, idan Allah ya kiraye ku, annabi ya kiraye ku, lima yuhyikum, ga abin da zai raye da ku na al'amarin addini da yaki. Domin yaki shine sababin rayuwa ta har abadan duniya, kuma yaki na kawo izza ta har abadan duniya. Wa alamu, ku sani, anna Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, ya hula yana sha makancewa bainal mar'i wa qalbihi, tsakanin mutum da zuciya tai. Sai Allah ya sha makance, fala sadiqu an yu'mina, mutum bai da ikon ya zama mumini da kai ne, aw ya kafar, ko kuma ya zama kafiri da kai ne, illa bi iradatihi, sai da irada Allah. Annahu ilaihi tusharuna, kuma irin yadda sha'ani da lamari yake, shi Allah zuwa gare shi ake tattara ku ranar tashi alkiyama. Fa yujazikum, Allah saka ma kowa bi amalikum, da ayyukan. Sai Allah ya ce
واتقوا فتنة لا تصيبن الذين ظلموا منكم خاصة واعلموا أن الله شديد العقاب.
Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wattaqu fitnatan, ka shedin ku da fitina, hirdin ku da fitina, inji Allah. Fitina na wajen ta taso, la tusibanna allazina zalamu minkum, ba ta tsayawa ga waɗanda suka yi zalunci, ba ta tsaya ga waɗanda suka jawo ta kasa ta musamman, ta tsaya da wane da wane da wance da wance su suka takulo fitina na in ta zo sai ta tsaya wurin su. Bal a'aha, idan fitina ta taso, ta ummuhum, sai ta je ga waɗanda suka takulo ta, wagarin da waɗanda ma ba ruwansu. A gani wata ka'uha, wato kiyaye ta da aka ce a kiyaye, bi inkarin mujibi ha, wato da inkarin abu da ke rubuta ta nuna munkari. Qala Ibnu Abbas radiyallahu anhu, amara Allahu al-mu'minina, Allah ya umarci mu'minai, Allah ya kirul munkirina, kada su tabbatar da abin da yake shari'a na kyama, baina azhari mu, tsakanin gaba gare su. Mutum na zaune ya ga ana yin shari'a, ana yin abin da shari'a ke kyama ko amma abin da yake haramu, ya tabbatar da shi. Gwamna, shugaban ƙasa, shugaban ƙaramar hukuma, mai gari, hakimi, wanda dai ga ana yin abu na mummuna, wanda dai ga ana saba ma Allah daidai da'ira da inda ke mulki, to yasa ido yana kallo, to yana ciki. Kana mai gari, ka ba matan banza wurin zama, in sun zana sun yi fasikanci, sun yi aikin banza, iyaka su kawo wani abu su baka. Kana mai gari ko hakimi ko shugaban ƙaramar hukuma, ƙaramar hukumar da kake ciki aka kawo, aka ba da lasisin gidan giya, aka buɗe gidan giya ake sha, giya ake saidawa, kai ko ana baka kamashin. Yadda ake baka kamashin nan, haka za a baka kamashin zunubi lahira, tunda ka tabbatar da aikin banza, kana da damar ka kawo da shi ka tabbatar. Haka nan mai gari, haka nan mai unguwa, Wanda ke da wani abu wanda zai tofa albarkacin bakin shi abu aikin banza ya tabbatar da shi ma to yana ciki. Ka gani? To mu ji wa alamu, ku sani, ku san cewa annan la shadidu da qabil, lalle Allah madaukakin sarki mai tsananin hukuma ne ga duk wanda ya saba mashi. Mu ji.
واذكروا إذا أنتم قليل مستضعفون في الأرض تخافون أن يتخطفكم الناس فآويكم وأيدكم بنصره فآويكم وأيدكم بنصره ورزقكم من الطيبات لعلكم تشكرون.
Fastajibu lima yad'ukum ilayhi, ku karɓa ma kiran Allah ga abin da Allah ke kiran ku, manzon Allah na kiran ku gare. Wa huwa inna ma yad'ukum, Allah da manzon Allah suna kiran ku lima yuhyikum, ga abin da zai rayar da ku. Kiran sallah kiran Allah ne ko? Yasa da an fara kiran Allah abban magana, an fara kiran sallah abban magana. Zaran da ya ce Allahu akbar Allahu akbar, sai ka shiru, sai ya gama. Wanda ma aka ce kai ta kwaikwayo nai sai wasu wurare. Wa zakuru, kutuna idan antum qalilun, yayin da kuke yan kaɗan kaɗan ɗin ma cikin kaɗan. Mutar abu na kuna ƙasƙantattu, kuna gajiyayyu filar da bisa doron ƙasa, ƙasan Makka. Ba ku faɗa ana ji, ba ku da dukiya, ba ku da manyan gonaki. Hafuna kuna jin tsoro an yi takabbata komin nasu, mutanen Makka zo su tumbuke ku, su tumbuke ku, su tamfare ku, ya ku zo kuma ku kwaro ku, wato kafirai su kama ku su riƙe musu atin da gaggawa. Fa'awakum, sai Allah ya taro ku ya maishe ku Madina. Wa ayyadakum, bayan maishe ku Madina kuma ya ƙara ƙarfafa ku bi nasari da taimako ne ranar da aka yaƙin Badar. Da me ya taimake ku? Bil mala'ikati, ya taimake ku da mala'iku da abin da babu mala'iku ba cikin ikon Allah. Baitakin wannan wara zakakum, Allah ya azuta kuma yana tsayyaba ta da abubuwa masu daɗi, su ne ganimomi. La'allakum, Allah ya muku haka ne ko cewa tashkuruna ni'amahu, ko gode ma ni'imomin Allah, ku karɓa kiran Allah idan ya kiraye ku zuwa ga abin da zai ƙara ku, zai ƙara muku, ya ƙara muku rayuwarku, ya ƙara muku ni'imomin Allah maulaku Ubangiji kuma jibincin al'amuran. Domin in ka gode ma Allah kan ni'imar da ya ma, to sai Allah shi ƙara ma. To mu.
يا أيها الذين آمنوا لا تخونوا الله والرسول وتخونوا أماناتكم وأنتم تعلمون.
Allah madaukakin sarki ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, tunda kuna da imani, in dai imanin ku imani ne na gari ba kwankwalalan imani ba ne ko, to la tahunu Allah wa rasul, ku ha'inci Allah, kada ku ha'inci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wala tahunu amanatukum, kada ku ha'inci amanon da ke tsakaninku, abin da aka amince muku na amana. Mutum ya amince muku ku shiga gida ne, mutum ya amince muku cikin dukiya tai, mutum ya amince muku wajen magana tai, ko ha'ince shi. A gani? Wa antum alhali ta'lamuna, kuna sanar da cewa ha'inta amana kuskure ne, zunubi ne babba. To
واعلموا أنما أموالكم وأولادكم فتنة وأن الله عنده أجر عظيم.
Wa alamu, ku sani ku al'umma musulmi, annama amwalukum, lalle dukiyoyin ku da kuke ta neman ku tara, kullun su kuke ku ƙara, kullun su ake a cire ba a ƙara, kullun su ake a ƙara, dare da rana su ake dai dukiya ta ƙara. Wa auladukum, da ƴaƴayen ku da kuka haifa, fitinatun, dukan su fitina ce lakum gare ku, sadatu masu kange ku ne ga al'amuran lahira. Da yawa dukiya ke hana ka zuwa yaki, da yawa dukiya ke hana ka hita zakka, da yawa ya'ya ke hana ku hita yaki. Kada ku je a kashe ku ba ya'yan marayu, ashe ku sun zama makiya gare ku. Wa anna la, shi ko Allah inda hu, a wurin Allah akwai ajrun azimun, lada mai girma. Al'umma musulmi, fala tafutu, kada ku yadda wannan ni'ima babba, kada ku yadda wannan babban lada ta Allah ta kubce muku. Duk abin da zaka kaka yadda lada Allah ta kubce ma. Komai kake jin kasala, komai kake jin daɗin bacci, in an yi kiran sallah, musamman sallah asuba, ka tashi ka tunkari masallaci. Haka nan sauran sallolin. Abin da ya sa maka magana kan sallah asuba, ita ce manzo Allah ya ce ita ce asqalus salata alal munafiqina. Sallah asuba ita ce sallah mafi nauyi ga munafikai, sai ce da sallah isha'i. To mu je.
يا أيها الذين آمنوا إن تتقوا الله يجعل لكم فرقانا ويكفر عنكم سيئاتكم ويغفر لكم والله ذو الفضل العظيم.
Allah madaukakin sarki ya sake ta ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, in tattaqulla, in dai kun ji tsoron Allah kuka mai da al'amuran ku dungurungun ga Allah, shi kuma Allah abin da zai muku ya ji Allah ku furqana, sai sanya muku rarrabewa bainakum wa baina ma takhafuna, tsakaninku ga dukkan abin da kuke tsoro, ya kare ku da tsoron talauci, ya kare ku daga yunwa, ya kare ku daga yaƙe-yaƙe, duka dai duk abin da kuke jin tsoro sai Allah shi tsare ku. Menene sinadari? Tsoron Allah, bin Allah, kiyaye dokokin Allah. Allah ka samu yi baitakin wannan. Allah bai tsaya nan ba, wa yukaffir ankum sayyi'atikum, sai ya kankare muku ƙananan zunuban ko da ba hakkin wani ciki. Baitakin wannan, wa yaghfir lakum dhunubakum, Allah shi gafarta muku zunubanku wanda ba hakkin wani ciki. Wallahi Ubangiji madaukakin sarki zuwa fadila azima, mu abocin falala ne mai girma. Wa
وإذ يمكر بك الذين كفروا ليثبتوك أو يقتلوك أو يخرجوك ويمكرون ويمكر الله والله خير الماكرين.
Wa zakur ya Rasulullah, ka tunatar da mutanen Makka ya kai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, idh yamkuru bika allazina kafaru, yayin da kafirai suka zauna suka kullum makirci kanka. Ba wani aka yi ma wannan zama ba, manzon Allah aka yi ma wannan zama cikin Darun Nadwa. Wa qad jtama ulil mushawarati, sun tattara sun yi gungu don shawara, wannan ya kawo tashi, wannan ya kawo tashi, fi sha'anika, wajen sha'aninka Rasulullahi, ya za a yi da kai, liyazbituka, ko dai su daure ka, ko suka ce a'a, aw ya katulu ko suka ce a kashe shi kawai da murya guda, ay kurujuka, ko kuma a fitar da kai makata ga cikin Makka. Kowa dai ya kawo motion. Waye mukuruna, duka suna kulla makirci gare ka Rasulullahi wajen bata al'amarin ka, wajen bata manzancin ka. Waye makurullahu, shi kuma Allah na mai da musu sakamakon makirci da suka kulla ta ka hanyar wahayi ilaika zuwa gare ka Rasulullah, bima da baro game da abin da ya tsara maka, wa Amurka ya umarce ka bil khuruj, ka fita daga cikin garin Makka. Wala khairul makirina, Allah shine yake kowa iya maida ma masu makirci makircin su. Ai alamun duk inda kuka bullo ma Allah da makirci, Allah na gari. Min ahwalil mushrikina, yana daga cikin halayen mushrikai, inda ma kana Nabi sallallahu alaihi wasallam ibn Makka bainahu, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cikin Makka tare da su.
وإذا تتلي عليهم آياتنا قالوا قد سمعنا لو نشاء لقلنا مثل هذا إن هذا إلا أساطير الأولين.
Wa idza tutula alaihim ayatuna, Allah ya ce idan muka karanta masu ayoyinmu na Alqur'ani, madadin su kashe kunnuwa su saurara su yi imani, hakan bata samu ba. Qalu, sai ma suke cewa qad sami'na, eh mun ji duk abin da kake ta Muhammadu, mun ji. Launa sha mu ma da mun so, la qulna misla hadha, da sai mu faɗi irin wannan magana taka. Malaman sun ce Nazaru dan Haris shi ya faɗi wannan magana, la'annahu kana atil hirata, domin shi ke zuwa Hira yana sau shinkafa da alkama da aya da dabiro da komi da suturori, yana zuwa Maka yana sai da. Daga can wa yashtari kutuba ahbarul ajim, sai ya sawo littattafan ajamawa. In ya zo wa yuhaddisu biha ahli Makka, sai shi da shi gida madadin wa'azi, sai dai ka karanta da mutanen Makka littattafan ajamawa wanda ya so daga Hira. Shi Nazaru dan Haris dan kasuwa ne cikakke. In haza, suna cewa wannan Qur'anin da Muhammad ya zo da shi ba komi ba ne illa asadirul lawalina, face tatsuniyoyi ne, ƙaryace ƙaryace ne na mutanen farko. Ai ma sadaru abin da suka rubuta min alqasas na daga laburbura wal afara da kaye kaye, yuqsadu bi hadhihi al idabul nas, suna ne su bata al'amarin Alqur'ani. Abu Alqur'ani a kuma wajen wannan maganganun banza da Nalo dan Haris ke karantawa. To sai Allah ya ce mi?
وإذ قالوا اللهم إن كان هذا هو الحق من عندك فأمطر علينا حجارة من السماء أو ائتنا بعذاب أليم.
Wa idh qalu Allahumma in kana hadha huwa al-haqqu min indika fa amtir alaina hijaratan min as-sama aw tina bi azabin alim. Ka tuna lokacin da mutanen Makka su Abu Jahl da sauransu suke cewa Allahumma ya Allah, in kana hadha huwa al-haqqu, in dai wannan Qur'ani da Muhammad ya zo na karanta mu yana raba zumunta, yana raba mata da miji, yana raba ku da abin da kuka gada na wata gumaka, in dai gaskiya ne almunzal abin da aka saukar ne min inda ka daga gare ka, in dai kai ka saukar da shi, in dai ba Muhammadu ya kirkirai ba kamar da muke gani, in ji su Abu Lahab. To Allah fa amdara alaina hijarata, Allah ka mu kwararo mu wani irin ruwa na duwatsu min sama'i daga sama, a wace na bi azabin dalilin, ko kuma ka zo mu da wata gaggaruma azaba mai radadi, ala inkari akan inkarin Qur'ani. Wannan magana ma ita ma nazaru ya faɗi ta dan Haris ko kuma wani nai sun faɗi wannan magana istiza'an dan izgili wa ihaman da kautar da hankali ala basiratin akan kauda basirar mutane, waje zama da zabura da yunkura akan ɓata risala, akan ɓata manzancin Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Qala ta'ala, sai Allah ya ce
وما كان الله ليعذبهم وأنت فيهم وما كان الله معذبهم وهم يستغفرون.
Wa ma kana Allah liyu'azzibahum, Allah bai zan zai azabtar da su ba dangane ga abin da suka roƙa cewa an Qur'ani gaskiya ne a musu ruwan duwatsu. A Allah ba zai haka nan ba. Wa anta fi alhali kana ciki a masa irin wannan azabai su wuce arzikin ka Rasulullah. Idza nazala, idan azaba ta sauka amma za ta game kowa da mutumin kirki da latacce. Walan ta'azzur ummatan, su ko al'umma Annabi Muhammadu ba a tsabtar da su illa ba'da khuruj nabiha, sai bayan annabin ya ita sannan azabtar da inda ya ita da shi da mu'minai in sun ita. Ma kana Allah mu'azibuhum, Allah bai zan yana azabtar da su ba duk abin da suka yi. Wa mustakbiruna, suna istighfari. In dai mutane za su dore yin istighfari, astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum, ko kuma astaghfirullah alazim alladhi la ilaha illa huwa al-hayyul qayyum wa atubu ilayhi. In dai mutane na yin wannan, to azaba ko ba za ta sauka musu ba. To mu je malam.
وما لهم ألا يعذبهم الله وهم يصدون عن المسجد الحرام وما كانوا أولياءه إن أولياؤه إلا المتقون ولكن أكثرهم لا يعلمون.
Allah ce to manzo Allah wa malahum muke gare su mutanen Makka cewa Allah ya azabuhumullahu, Allah ba zai musu azaba ba da sai da takubba bayan ka fita daga cikin garin Makka. Wal mustarafina masu rauni ma sun yi tawakkada azabahumullahu bi Badar. Ai ko Allah ya masa azaba ranar da aka yaƙin Badar, ran nan kam ba su ji da daɗi ba. Wa hum alhali su yasudduna, suna hana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da musulmai, suna hana su annal masjidil haram su shiga masallaci mai alhurma su yi dawafi ciki nai. Amma kanu auliya, ba su kasance masoyan manzon Allah ba, kama za abu kamar suke ambata cewa annahum mustahiquna wilayata, su suka cancanci shugabanci. Ka gani, in auliya ba kowa ke masoya ba, ba kowa ke waliyan manzon Allah ba, illa almuttaquna, sai wadanda suke jin tsoron yin shirka da Allah. Walakin amma dai abin mamaki a ƙasar mafiyan su la alamu ba san haka ba, ba san cewa zuwa da aya ba daga Allah ne, ba kirkiran manzon Allah ba ne. To sai Allah ya ce ni
وما كان صلاتهم عند البيت إلا مكاء وتصدية فذوقوا العذاب بما كنتم تكفرون.
Allah ce wa ma kana salatuhum inda albayti illa muka'an, ibadar da suke duk addu'a da suke a wajen aikin alharma ba ta zama illa muka'an face hito fit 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 wata sijaito da tabi. Ai ja'alu zalika, suna sanya wannan mawdu'u salatin wurin sallar su allati umiru biha, wanda aka umarce su. An karbo daga Abdullahi dan Umar, Allah shi kara mashi yadda, ya ce annan musu waɗannan mushrikai kanu yazquna hududahum, suna sanya kumatun su alal ladhi bisa doron ƙasa. Ka gani, wa yafiquna sai su ta tabi, wa yafiquna su ta hido sallar suke. Allah ya ce fa zuqul azaba, ku dandana azaba ranar da aka yaƙin Badar da ma wani wurin. Ma kuntum takfuruna, da dalilin kafircin ku na canza al'amarin addini wanda aka umarce ku da shi, kuna bin son zuciyarku.
إن الذين كفروا ينفقون أموالهم ليصدوا عن سبيل الله فسينفقونها ثم تكون عليهم حسرة ثم يغلبون والذين كفروا إلى جهنم يحشرون.
Wal kuffaru kafirai mushrikan larabawa yunfiquna amwalahum suna ce da dukiyoyinsu ba ji ba gani liyata awalu don su taimake ke ne alal kufur su taimake kafirci. In dai za a yaki Muhammadu da shi da mutane nai, to kun ga wannan ni gudunmuwa ta ce, mace ta kawo, namiji ya kawo, yaro ya kawo, hatta kai in kana da ɗa 20 ko na ɗan sai ka ba da taimako nai, sai da za a turmuje addinin da manzo Allah ya zo da shi. Haka suka yi ta yi. A gani? A haka za ka nuna yamma Badar, haka nan suka yi ranar da za a yaƙin Badar, aka ta kawo agaji da a kaskantar da musulunci da musulunci. Wa haka za zalamu ba da badarin, haka nan suka zalunci ba an yaƙin Badar. Wallahu yanzuruhum bil hasarati, Allah ne musu alwashi da hasara. Allah ma yanfiquna abin da suka ciyas min amwalihim da cikin dukiyoyinsu fi zalika cikin wani al'amari na kada addinin Annabi Muhammad. Wa ya'idduhum lazima, kuma yi musu alƙawalin karewa wajen yaki. Wa ridlana, kuma Allah musu alƙawalin tabewa. Fa qala, sai Allah ya ce innal ladhina kafaru, wadanda suka kafirce ma Allah Tabaraka wa ta'ala, su ko yunfiquna amwalahum, za su ciyar da dukiyoyinsu liyasuddu an sabilillah, dan su kange mutane daga addinin Allah. Ayyu haribuna nabi, don su yaki manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wal mu'minina da mu'minai. Lidhalika, saboda haka, wa sabilullahi, abin da ke sabilullahi kullu ma fi rafa'u lil islam, duk abin da ake ɗaukaka kalmar Allah ana ce mai addini. Allah ya ce da bi da su ya rasulullahi sun yi kaɗa. Fasa yin fikuna da sannan za su ciyar da dukiyoyinsu, su ba da da sai, su ba da da rana, su ba da da daddare, kowane lokaci. Sun mata kunu can ƙarshe al'amari sai abin ya kasance alaihim hasaratun, wata tabewa ce gare su, ya zama nadama, saboda sun ce da dukiyoyinsu sun yi asara, abin da suke guri ba su samu ba, karansu bai kai tsaiko ba, kwalliyarsu ba ta biya kuɗin sabulu ba, domin addinin Muhammadu sai ma ta ci gaba. Sun bai gulgu na can ƙarshe al'amari kuma a rinjaye su nan duniya. Kaga kenan wacce abin da suka sanya asara bisa asara, asara bisa asara. Allah so. Walazina kafaru, din suka kafirce cikin su da wasu su ma, yusharuna ila jahannama, za a tara su wata jahannama baki ɗaya, yusaquna, za a ta kora su, a ta kora su, a ta kora su ila jahannama, zuwa cikin wutar jahannama, fil akhirati, illa lahira ta zo, Allah ka ba mu ciki. Sai Allah ya ce mi malam?
ليميز الله الخبيث من الطيب ويجعل الخبيث بعضه على بعض فيركمه جميعا فيجعله في جهنم أولئك هم الخاسرون.
Allah ya yi haka ne liyamizallahu habisa, dan Allah ya rarrabe kafiri ko kafirai mina ɗayibi daga mumini, da ko an takuɗe ko, to Allah ya haka nan dan ya rarrabe wannan aya ce, wannan kau tsakuwa ce, aya mumini, tsakuwa kau kafiri. An gane misalin ko? Wai da alal habisa, ya sanya mummuna kafirai kenan ko, ba'adu wani ɓangaren su ala ba'ada aka wani ɓangare, fare kuma jami'an sai game su baki ɗaya, ya tattara su mutarakiman, wannan bisa wannan, ba'adu ala ba'adin, wani ɓangare bisa wani ɓangare, haka Allah zai yi musu. Fa yaj'aluhu fi jahannama, sai sanya su cikin wutar jahannama, Allah ka tsare mu. Ulaika humul khasiruna, waɗannan su ne hasararru tababbu, dan sun tabe duniya sun tabe lahira. Nan dai duniya sun ciyar da dukiyarsu, daɗi ne musulunci ya faɗi ƙasa, bai faɗi ba, suka dayu a haka, suka mutu haka, kuma can makomarsu ta zama jahannama. Sai Allah ya ce mi?
قل للذين كفروا إن ينتهوا يغفر لهم ما قد سلف وإن يعودوا فقد مضت سنة الأولين.
Qul lil ladina kafaru, kace makafirai kamar Abu Sufyan da mutane nai, kace in yantahu, in kun hana kanku, kuka ba kafirci, kuka ba yakan manzon Allah da mu'minai, yughfar lakum, duk abin da kuka yi da can sai Allah ya wannan zunubi sai Allah ya maida muku shi lada. Yughfar lahum ma qad salama, duk abin da suka yi da can ayyuka sun mummuna sai Allah ya maye gurbin shi da lada in kun yi haka. Wa in ta'udu ko in ya'udu ila qitali, in ku kuka koma zuwa ga yakan manzon Allah da mu'minai, kuna so ku ga musulunci Ya zama babu. To ku hasani, ku hasani, faqad mara sunnatul awwalin, irin aikin da Allah ya ba mutanen Nuhu da mutanen Ludu da mutanen Hudu da mutanen Samudawa, to yana kwana. Ka gani, sai Allah shi muku irin wancan. Fa kadhalika naf'alu bihim, to haka za mu aikata muku ko mutanen Makka, matuƙa kuna yaƙa annabi, kuna yaƙan mu'minai, kuna son ku ga musulunci tuta shi ta wada kasa, to haka Allah zai muku. Kuma shiga hankalin ya Allah ya ce.
وقاتلوهم حتى لا تكون فتنة ويكون الدين كله لله، فإن انتهوا فإن الله بما يعملون بصير.
Wa qatiluhum ayyuhal mu'minuna, ya ku mu'minai, ku yi ta yaƙa kafirai, ku yi ta yaƙa kafirai ba ji ba gani. Wa huwa wazifatu nabi, wannan shine wazifan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yaƙa kafirai ba shine wazifan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wajawa fisani a hatta la takuna fitnata, har ya zan ba sauran shirka bisa doron ƙasa. Wa yakunu ad-din kulluhu lillah, addini ya zama dukkan shi na Allah ne wahdahu shi kadai, ya zama wala yu'badu ghayruhu, ba a ƙara bauta mu wannan Allah sai Allah. Ku ta ya kasu har sai aka taba. Fa in tahu anil kufr, in sun hanu akan kafirci shikenan. Fa inna Allah, Allah madaukakin sarki, wato basiru mai gani ne bai mai amalu kamar abin da suke aikatawa da ce sun yi zunubi kuma sun tuba. Allah na gani, fa yujazihum bi, kuma ya saka musu da irin wannan abin. Sai Allah ya ce mi malam?
وإن تولوا فاعلموا أن الله موليكم، نعم المولي ونعم النصير.
Yawa. Wa in tawallaw anil imani, in ko kuka ba da baya, kuka bijire ga yin imani, kuka ki imani da Allah, kuka ki imani da manzon Allah, kuka dinga yakan manzon Allah da mu'minai, kuka ci gaba da kashe dukiyar ku da musulunci ya faɗi, to fa alamu, ku san cewa annallaha maulakum, shi Ubangiji madaukakin sarki shi fa zai jibinci al'amarin ku, shi zai taimake ku, shi zai kawo muku agaji, shi zai jibinci al'amuran ku gaba ɗaya. Ni'mal maula, to tunda ko Allah shine mai jibinci al'amura, kai marhabin lale, madalla madalla ƙwarai da gaske ko da shi taimakon Allah. Allah zama mataimakin ka, ai wannan abu ya yi komi daɗi. Allah ke taimakon ka, kuma ka san Allah ke taimakon ka. In ka samu Allah, in ka rasa Allah. Wanda ya san haka yadda da haka ta nake ya huta, kuma wallahi an huta da shi. Dan bai ce wane yaman samu, wane yaman bakin ciki, wane yaman zuga, a'a, in dai ka riga ka san Allah, ka da Allah, shikenan magana ta kare. Madalla da Allah mataimaki, wa ni'mal nasiru, madalla da Allah mai kawo agaji, ay nasiran lakum, madalla da Allah mai taimako gare ku ya ku mu'minai. Allah ka sa muna ciki. To mu je.
واعلموا أن ما غنمتم من شيء فأن لله خمسه وللرسول ولذي القرب واليتامى والمساكين وابن السبيل ولذي القرب واليتامى والمساكين وابن السبيل إن كنتم آمنتم بالله وما أنزلنا على عبدنا يوم الفرقان يوم التقى الجمعان، والله على كل شيء قدير.
Wa'alamu, ku sani ku al'umma musulmi, anna maganin ku abin da kuka kwata ga kafirai da ƙarfin tuwo, ka buge kafiri, ka sare shi, ka ebe surke ne na hula, ka ebe taguwa ta da wannan shugaban surke, ka amshe mai takobi, inda wasu makudan kuɗi yana tare da su ka karɓe, dole abu na shi mai kyau ka amshe, ka amshe ma dokin min shi na wani abu, duk abin da ka kwata ga kafirai min shi na wani abu. Fa anna lillahi khumsahu, to Allah shike da ɗaya bisa biyar. A kasa abun ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, to wannan kashin ɗaya, 1 over 5 na Allah. Allah za a ba wannan, ya amuru fihi bima sha'a, Allah ya umarni da abin da yake so da shi. Walin rasuli, kishi kuma 1 bisa 5 na manzon Allah ne sallallahu alaihi wasallama. Wali zil qurba, da ƴan uwa annabi Muhammadu na wajen uwa da na wajen uba, waɗanda suke musulmi, qarabatu nabi bi bani Hashim, kama daga cikin ƴaƴan Hashim, wa badal Muttalib, da ƴaƴan Muttalib, ba Mudallabi ba, Muttalib. Wale tame da marayu, su ake marayu a dafalul musulmi na ƙananan yara na musulmai, uwa ta mutu, uba ya mutu, ba mu ba su sai Allah, sai wanda ya yadda, to su ma suna da kashi guda. A gani wani masakin da sai miskine ma abuta buƙata, shi miskini ko wani lokaci ka gan shi cikin buƙata yake, amma fa minal musulmi ne, daga cikin musulmai. Wa ibn sabili, sai bako da tafarki, wani yana tahiya tahiya shi ta halal, sai guzuri ne ya ƙari, ya zo ya kirari, ya shiga cikin mutane cewa shi bako da tafarki gashi yana tahiya, ba abuna guzurin shi ya ƙari, to sai a taimaka mashi. Ayyattahiquhu nabiyyu, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya cancanci wannan. Wal asnaful arba'ati, sanifi kuma na huɗu wanda suka huɗu nan, alama kana kasimu ya danganta ga yadda manzon Allah ya raba shi. Ma anna li kulli khumsil khumsi, ko ne biyar bisa biyar, haka annabi ya tayi. Wa ba da wafatin da hi sallallahu alaihi wasallam, bayan rasuwan manzon Allah, bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya koma gidan rahama, sara sahabuhu ila ma aral Imam, to wannan raba ya koma ga yadda komandan yaki ya ga ya cancanta. Wannan kenan a wajen Abu Hanifa rahimahullahu. Saka da sahabuhu, waɗannan mutane raban su ya faɗi, wa samu zul qurba, raban dangin manzon Allah ma ya faɗi, bi wafatihi, da rasuwan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Summa al ahmas al arba'atu, sannan kuma sunan guda biyar albaki waɗanda suka saura, lil ganimi, ga sojoji za a raba shi waɗanda suka je yaki. Allah ce ku haka in kuntum amantum billah, in kun zama kun yi imani da Allah cikakken imani, to fa alimu zalika, ku san wannan, ku aikata wannan. Ka gani ma anzalna ala abdina, abinda muka sauka ma bawa mu annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na mala'iku da ayoyi, ranar da aka yi a yawmul furqan, ranar da aka yaƙin Badar. Abinda sai aka ce mata furqan, ranar Allah ya rarrabe tsakanin gaskiya da ƙarya, shine ake ce ma ranar yaƙin Badar yawmul furqan. Qur'ani ya zo da haka ko. Kuma suna na biyu yawmul taqaddam, a ranar haɗuwar ƙungiyoyi guda biyu, ƙungiyoyin musulmi da kafirai, ranar aka haɗu aka yi ba ta kashi, Allah kawo agaji shi na mala'iku, aka turmutsa da kafirai da kafirci. Wallahu, Allah Tabaraka wa ta'ala mahalicin komai da kowa, kadiri mai cikakken iko ne ala kulli shay'in, ga dukkan komai. Wani daga cikin ikon Allah nasarakum, akwai taimaka maku, akwai agaza muku ku musulmai, ma qillatukum, duk da kuna ƴan kaɗan, ba ku da yawa, ba ku da abin hawa mai yawa, ba ku ma da abincin ci. Wa kasaratihim, da yawan kafirai, da yawan abubuwan hawa, da yawan abinci, da yawan sojoji ƙwararru, amma duk da haka na Allah nuna musu shi hake da iko, ya karya su. Ko ba haka aka yi ba? Haka aka yi. To sai Allah ya ce:
إذ أنتم بالعدوة الدنيا وهم بالعدوة القصوى والركب أسفل منكم ولو تواعدتم لاختلفتم في الميعاد ولكن ليقضي الله أمرا كان مفعولا.
Ku tuna lokacin idan antum, yayin da ku ka'inuna kuka kasance bil quwwatid dunya, bil qudwatid dunya, ɓangaren gaba ta kusa, min al-madinati, daga Madina, kusa da bayan garin Madina aka ban kuma gaba ta kusa, alwadi, wato wani kwari ne kusa da garin Madina yake. Wa qala Abu Amru, Abu Amru ya ce huwa al-makan, hiya al-makan al-murtafi, shi wani wuri ne na kololuwa. Wahum, su kuma kafirai, bil udutul quswa, suna wato wani ɓangare mafi nisa, min ha, daga Madina. Wa rukabu, mahaya, alka'idun bi makanil asfali minkum, mahaya sun yi layi nan ƙarƙashin ku, mimma yalil bahar, ɓangaren kogi. Allah ya ce walau tawa'atkum antum wan nafir lil qitali, da a ce kun yi alƙawali ku da nafiru lil qitali wajen yaki, la akhlaftum, da kun saba fil mi'ad, cikin wannan alƙawalin. Walakin sai dai jama'a kun bi gairi mi'adin, Allah ya tara ku dai ba tare da alƙawari ba. Allah kawai haka ne dan wata hikima, liya qariyallahu amran, dan Allah yanke wani hukunci wanda kana mafa'ula, Allah Shine mai wanda Allah ya kasance ya abin aikata fi ilimi, cikin ilimi ne. Menene wa nasrul Islami? Shine taimakon musulunci, wa muhuqil kufr, da kuma da shafa kafirci. Fa ala zalika, Allah yayi wannan liya halaka, dan ya halakar da ma halaka ala an bayyana wanda ya halaka akan qarara, akan hujja. Wa ya haya ma haya an bayyana ta, rayar da wanda yake da imani, ya rayu akan hujja bayyananna. Haka Allah yayi. Wa anna Allah, lalle Allah madaukakin sarki, la sami'un, wallahi mai ji ne, alim, masani ne. To mu.
إذ يريكهم الله في منامك قليلا ولو أريكهم كثيرا لفشلتم ولتنازعتم في الأمر ولكن الله سلم إنه عليم بذات الصدور.
Uzukur, tunatar da jama'a ka Rasulullah, izrikahumullahu fi manamika, izrikahumullahu fi manamika. Annabi ya kwanta yana bacci, sai Allah ya sa ya mafarki. Aina maka kwanta ka bacci ka gani kalila, Allah ya nuna maka kalilan kadan, waɗancan mutane kafirai yan kaɗan ne. Annabi ya kwanta sallallahu alaihi wasallam, sai mulki waɗannan abokan yaƙi kafirai nan yan kaɗan ne, ba su mata ka kara suka karya ba. Da ya hito sallallahu alaihi wasallam, fa habarta bihi ashabuka fasaru. Da annabi ya to ce albishirinku, sahabbai suka ce goro ya Rasulullahi. Ya ce waɗannan mutanen da za mu yaƙi da su ɗan kaɗan ne, ashe ba su da yawa. Ai ku fasa rutu, sai suka barin ciki, ashe ma ɗan kaɗan ne, ashe ma ɗan kaɗan. Aka ce alhamdulillah, Allah ta mu lafiya. Walau arakahum, da Allah ya nuna ma cikin baccinka, ya nuna maka su kasira masu yawa ne, kai to ka ba mutanenka labari, lafashiltum, da sun ji tsoro, wala tanaza'atun, da kun yi jayayya bil amri, cikin umarnin yaƙi. Walakin Allah, sai dai Allah madaukakin sarki sallama ya kuɓutar da ku min alfashi, daga darewa, wata na'izu da wata na'uzu da jayayya. Inna wushi Allah alimu, masani ne, bi zata sudur, da abin da ke cikin kirata, ai bi ma fil qulubi, ga abin da ke cikin zukata. Abin da ke cikin zuciyarka Allah ya sani. Kila alheri ka kunsa, Allah ya sani, ko shari ka kunsa, bakin ka na wadan alheri, duka dai Allah ya sani, ba abin da za a ɓoye ma Allah. Insha Allah ya ce mi.
وإذ يريكموهم إذ التقيتم بأعينكم قليلا ويقللكم في أعينهم ليقضي الله أمرا كان مفعولا وإلى الله ترجع الأمور.
Wa idh yurikumuhum, yayin da Allah ya nuna muku, ayyuhal mu'minina, ku mu'mina, Allah ya nuna muku kafirai, idan taqaitu, lokacin da kuka haɗu, sai Allah ya sa kafirai suka zama ɗan kaɗan. Ikon Allah, kafirai nan yawa gare su, wajen 70,000 ne, a wajen su 70 ne ko kuma 100, ku 70 ne ko ku 100 ku mu'minai, su ko kafirai sama da 1000 ne. Sai Allah nuna muku kafirai nan ɗan kaɗan ne, ya nuna muku kafiran ku yawa gare ku, bi taqaddumu, dan ku gabata wajen yaki. Wa yuqallilukum fi ayunihim, ya karantar da ku, yasa ku kuna ɗan kaɗan wajen idanunsu, dan ku gabata wajen yaki. Wala yarji'u an qitalihim, kada ma ku baya baya wajen yakansu. A gani a wa hadha qawl al-imtihan, wannan kama a ci gaba da kumurzu ne. Liya qari Allahu amran, da Allah hukunta wannan al'amari, kana mafu'ulan, da Allah ya kasance shi ga aka ta wannan alƙawarin. Wa ila Allah turja'ul umur, duk al'amurra zuwa ga Allah ake maida su.
يا أيها الذين آمنوا إذا لقيتم فئة فاثبتوا واذكروا الله كثيرا لعلكم تفلحون.
Allah subhanahu wata'ala ce ya ayyuhal ladzina amanu, ya ku masu imani, zalaketum fa ata, idan kuka gamu da jama'a kafirai, ko hanya kasuwa, ko hanya rayi, ko hanya gora, fazbutu liqitalihim, ku tabbata, ku jajirce, ku kai wajen yaƙa su, ba ji ba gari, wala tahzabu, kada ku kari, kada ku ji tsoro, ba gudu ba da baya cikin yaƙin nan. Wa zakurullah, ku ta zikirin Allah, ku ta zikirin Allah zikiran kasiran, wato zikiri mai yawa. Ai ud'uhu bin nasari, zikirin shine ku ta roƙon Allah, Allah ka kawo mu agaji, Allah ka kawo mu taimako. A haka manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance ya kulu inda liqa'il adu, Lokacin da aka haɗu da kafirai za a gwabza yake, manzo Allah na irin wannan addu'a. Addu'a gata: Allahumma munzilil kitaba, ya Allah kai ke saukar da littafi, wa mujris sahaba, Allah kake gudanar da girgije, sai kaga girgije sama yana ta taya ba rataya ba to ba mutokari ba komi, yana da gudu. Allah shi ke wannan. Hadimul azaba, Allah kake ruguza sojoji, kake ruguza runduna kafirai. Allah azamu, Allah ka dagargaza su, Allah ka tarkace su, wansurna, ka taimake mu, alaihim, akan su, la'allakum, ko cewa ku tubulu na ku samu babbar rabo. Son
واذكروا
Wadi'ullah.
وأطيعوا الله ورسوله ولا تنازعوا فتفشلوا وتذهب ريحكم واصبروا إن الله مع الصابرين.
Allah Tabaraka wa ta'ala ce wa adi'ullah, ku bi Allah sau da kawawa, wa rasulahu, ku bi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sau da kawawa, wala tanaza'u, kada ku yi jayayya, kada ku yi saɓani shi ma bainakum, tsakanin ku, kada ku gaddar da ni. In kun yi haka, wannan ya ce ai gabas, wannan ya ce ai yamma, fa taushiru, sai ku ji tsoro, wata zabari ku, sai kwarjinin ku, ƙarfin ku da dole ku sai ta faɗi ta rubuce. Wasbiru, ku dora yin haƙuri, haƙuri bai ɓaci. Inna Allaha, lalle taimako Allah shi na nan daren da kau ma asabirina, tare da masu haƙuri. Allah zai kawo musu taimako, ya kawo musu agaji. Allah ka ba mu haƙuri. Ya Allah ya ce:
ولا تكونوا كالذين خرجوا من ديارهم بطرا ورئاء الناس ويصدون عن سبيل الله والله بما يعملون محيط.
Allah ya ce wala takunu kallazina kharaju min diyarihim, kada ku zama, ku al'ummar musulmi, kada ku zama tamkar waɗanda suka fito daga cikin gidajensu, liyamna'u irahum, liyamna'u gairahum wala yuridu ba'da najatiha. Kada ku zama tamkar waɗanda suka fito daga gidajensu badaran, suna alfahari, suna jin daɗi na takama, wari'a annasu, kuma suna nuna ma mutane su wasu mutane ne na daban, suna riye kenan ko. Kada ku zama irin su. Haizu kalu, yana suke cewa la narju, ba mu komawa gida hatta na sharbal humura, sai mun sha giyoyi, wannan har juzura, mu a sossoke mu muraquma, wata daribu alaina qaina qayanu, wato karuwai su kada mu dunduhai mu ji daɗi ranar da za a yaƙi Badar. Wannan magana ba ne faɗi ta ba, Abu Jahil faɗi ta, ya ce ba mu koma gida tukun sai mun zo an yi mu wannan mu shagiya, a soke mu raƙuma a kasa mu ci, sannan zabayoyi, don duk zaba ya aika karuwa ce ko zaba ya karuwa ce. Allah ka tsare mu. Su zo su mu kiɗi, su mu waƙa, mu yi rawa, mu ji daɗi, mu yi ihu, mu kirari. Fatasa ma bi zalikan nasu wai su tuna na suna kange mutane an sabilillahi, daga tafarkin Allah, shine addinin Allah. Allah Ubangiji tabaraka wa ta'ala kan muhidun, mai kewaye komi ne da ilimi, bima ta amaluna, game da abin da kuke aikatawa, wa yujazihim, kuma ya saka waɗanda suke aikata abin. To mu ji.
وإذ زين لهم الشيطان أعمالهم وقال لا غالب لكم اليوم من الناس وإني جار لكم. فلما تراءت الفئتان نكص على عقبيه وقال إني بريء منكم إني أري ما لا ترون إني أخاف الله والله شديد العقاب.
Allah ya ce wa zakur ya Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ka tunatar da mutanen Makka, idh zayyana lahum shaytanu a amalahu, yayin da shaytan ya nuna musu aikin su mai kyau ne, ya ce giya da kuke sha kyau garata, zinace zinacen da kuke yi, kirarin da kuke, takama da kuke, girman kan da kuke yi, duk wannan abu ne mai kyau. Ya ƙarfafa su, ya shajja'a su, ya hammasa su ala liqa'il muslimina, su haɗu da musulmai a yaki. Lamma habul khuruj, da suka ji tsoron hita, sun ji tsoron hita da su yaƙi musulmai. Ka gani, Bani Bakar wa qabilatun, Bani Bakar wasu kabilu ne, Kinana su ma wasu kabilu ne, wa kana qaribatun min Quraysh, ko sake da Qurayshawa, Baina hawa bainahum hurubun, tsakanin su ba ga maciji, yaƙe yaƙe ake ƙwarai. A halan nan ba sai aka tashi yaƙi ba, ba ta abilisu quraishan, sai shedan ya rikida mutum sai ya shiga cikin qurayshawa. Ka gani? Wa qala ya ce musu, wa qala lahum ya ce musu, la galiba lakum al-yawm, yau ba wanda sai ya ci ku da yaƙi min nasu daga cikin waɗancan mutanen. Wa inni jaru lakum, ina cikin Kinana, ni ina cikin mai taimakon ku, tunda ko ina cikin ku ba wanda ya sai kore ku ko ya ci ku da yaƙi. Allah ke ba mu labari ya ce falama tara'atul fi'atani, yayin da group ɗin nan guda biyu, wannan ya ga wannan, kafirai suka ga musulmi, musulmi suka ga kafirai, ko kuma suka ga mala'iku, shi ko shedan sai ga mala'iku da ya ce zai taimaka ko yana ciki, sai ga mala'iku ciki. Amma mutanen nan ba da ya ga mala'iku, amma shi shedan ya ga mala'iku. Wa kana yaduhu fi yadil Harsi bin Hisham, hannun shi na tare da hannun Haris dan Hisham. Ko da shedan ya ga mala'iku wajen wannan yaƙi za su taimaka wa musulmi, na kasa ala akibai, sai shedan ya kwankwala da gudu, hariban yana mai gudu, har kusa a ce diddige ne na taɓo ƙeya tai. Saboda mi? Saboda ya ga mala'iku, ya kuma san mala'iku da su. Shina gudun waƙala sai ya ce inni bari'un minkum, ni na kuɓuta, ba ruwana da ku, da na ce zan taimake ku, amma yanzu ba ruwana, na kuɓuta na baku. Domin mi? Inni ara ma la tarawna, na ga abin da ku ba ku gani ba, domin waɗancan musulmi suna tare da mala'iku, ni ku ba ni yaƙi da mala'ika. Bai takin wannan wai shedan ke cewa inni ahafullah, ni ina jin tsoron Allah kada ya halaka da ni. Wallahu shadidul iqabi, Allah mai tsananin hukuma ne. Wannan yana daga cikin magana shedan. Ba sa dalle uzuri ya shi fada dan uzuri ne ko mu je.
إذ يقول المنافقون والذين في قلوبهم مرض غر هؤلاء دينهم ومن يتوكل على الله فإن الله عزيز حكيم.
Allah ya sake tawa zakur tunatar da mutanen ka Rasulullahi, idh yaqulu lil munafiquna, yayin da munafikai ke cewa, wallazina fi qulubihim maradun, da waɗanda ke da raunin aqida cikin zukatansu, suka haɗu da munafikai da masu raunin aqida, sai suke ce wa mu'minai masu imani na gari, ka ce garra haula idinahum, waɗancan musulman gaskiya addinin su ya ruɗe su. Idza kharaju ma'a qilatin, yayin da suna yan kaɗan, ba su da yawa, ba abincin kirki, ba makaman kirki, ba ma abun hawa, suka tunkari waɗancan mutane masu yawa kafiranta, lalle addinin su ya rinjaye su, lalle addinin su zai kai su ya baro. Qala ta'ala fi jawabihim ma yatawakkal ala Allah, shine ku wanda duk ya dogara ga Allah, wanda duk ya lamunce ga Allah, ka gani ya galibu zai samu rinjaye. Wannan ya dogara ga wani wanda ba Allah ba, kai ko ka dogara ga Allah, to kai zaka rinjaye. Inna Allah azizun, lalle Allah buwayayye ne, bai rinjaye ne akan al'amari ne, sa'an nan kuma Allah hakimu mai hikima ne cikin aikin da yake. In dai Allah na son ka, duk duniya hakika baka tabewa insha Allah. Allah ka so mu. To mu je.
ولو ترى إذ يتوفى الذين كفروا الملائكة يضربون وجوههم وأدبارهم وذوقوا عذاب الحريق.
Walau tara, Allah ya ce ya Rasulullah, da za a ce kana gani, da dai za a ce kana nan wurin ya Rasulullah kana kallo, idh yatawaffal ladina kafaru, yayin da mala'iku za su karɓi ran kafirai. Ka gani? Al mala'ikatu yadribuna, wato sai ka ga mala'ikun suna bugun wujuhahum, suna bugun fuskokin kafirai. Kaga mala'ika sai ya dace kafiri da mari tukun, wa dabarun kuma su riƙa yi masa kulli baya baya. Wato ma'ana Allah ya ce annabi da za ka gani lokacin da mala'iku za su karɓar ran kafirai, mala'ikun mutuwa suna marin su a fuska, suna yi masu kulli a baya, suna bugun su da guduma ta bakin ƙare, bakin ƙaren kuma na jahannama. Suna yin wannan waye kulu na suna ce makafirai su mala'ikun suna ta zuƙo azabal hariki, ku fara ɗanɗana azabar gobara. So min taɓi tunda aso min taɓi ne. Allah ce da kaga wannan lokacin la ra'aita amran, da kaga al'amari azimin mai girma Rasulullahi, ba ka gani ba, amma da za a ce ka gani da kai mamaki.
Da ka ƙare hidda kafirci da kafirai. Sai Allah ya ce:
ذلك بما قدمت أيديكم وأن الله ليس بظلام للعبيد.
Zalika ta'azibu, wannan azabtarwa da muke muku ku kafirai, ga mutuwa ta zo ko ta tabbata ne, ta samu ne bima qaddamat aydikum, saboda abin da hannayenku ke aikatawa. Ka gani? Wa anna Allah, lalle Allah Tabaraka wa ta'ala laysa bizallamin, Allah bai zama mai yawan zalunci ba, Allah bai zama ma'abucin zalunci ba lil abi daga bayi, bare a ce ya zalunce su musu hukuma ba tare da laifin tsaye ko nazari. Ashe kenan wannan kullun da ake makafirai, da wannan marin da ake makafirai, da bugun da ake musu da guduma, ashe duk sun cancante shi ko? A gani? To sai Allah ya ce:
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كفروا بآيات الله فأخذهم الله بذنوبهم إن الله قوي شديد العقاب.
Allah ya ce ai wannan abin da kada abi ali fir'auna, kamar al'ada mutanen fir'auna ne, wallazina min qablihim, kamar da waɗanda suka gabace su, adawa, samudawa, mutanen Lutu, mutanen da sauransu. Waɗannan mutane da aka lissaho dukkan su kafaru bi ayatin lahi, sun kafirce ma ayoyin Allah Tabaraka wa ta'ala. Sababin kafirce ma ayoyin Allah shi kuma Allah fa akazahumullahu, sai Allah ya kama su bi iqabi da wata irin hukuma daga gare shi, bi zunubin, saboda zunuban da suka a gani. Inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala qawiyyun, mai tsananin ƙarfi ne, duk abin da Allah saka babu ya tauyuwa. Shadidul iqabi, kuma Allah mai tsananin hukuma ne ga duk wanda ya mai tsaurin ido. Sai Allah ya ce mi?
ذلك بأن الله لم يك مغيرا نعمة أنعمها على قوم حتى يغيروا ما بأنفسهم وأن الله سميع عليم.
Zalika ta'azibu, wannan azaba da Allah ke makafirai ta tabbata ne sababinta, dalilinta, da annan Allah, dan shi Allah madaukakin sarki lam yakun mughayyiran ni'matan an'ama ala qaumin, Allah bai canza wata ni'imar da ya wasu mutane. Kana cikin ni'ima, ka ci ka sha, ga kuɗin buƙata, ga lahiya, ga ƴaƴa, ga kaza ga kaza, kana ta wanda ka Allah ya karɓe. A'a, Allah bai haka. In kaga haka ta zo, to akwai abin da ya biyo baya. Hatta yughayyiru ma bi anfusihim, sai Allah ya maka ni'ima, ka ci ka sha, kai wanda ka kai komi da komi, amma kuma sai ka ci gaba da saba mai. Kaga ka canza ni'ima Allah kamar sai ta ni'ima. Ka gani? Ka tawdi da kufarin Makka, kamar yadda mutanen Makka suna cikin ni'ima suka canza. Allah na ce da su min ju'in, ko yana ce da su min ju'in wa amanahum min haufin, ko ba haka Allah ya ce ba? Ana nan, ana nan, wa ba'asan nabiyyu sallallahu alaihi wasallam ilaihim, sai Allah ya aiko annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam cikin su. A gani? Sai suka kafirce, suka kange mutane kada su bi manzon Allah. Wake talibin mu'mini suka ma ci gaba da dora ya kan mu'mini masu goya ma manzon Allah baya. Ashe kaga wacce ni'ima da suka ciki sun yi sababin amshe ta daga Allah, sun yi sababi Allah ya amshe ta, dama abi ne ce. Kware ma manzon Allah baya karamar masiba ce. Wa anna Allah, Ubangiji tabaraka wa ta'ala, sami'un alim, mai ji ne mai gani ne, mai ji ne masani ne. Kada abi.
كدأب آل فرعون والذين من قبلهم كذبوا بآيات ربهم فأهلكناهم بذنوبهم وأغرقنا آل فرعون وكل كانوا ظالمين.
Kada abi ali fir'auna, kamar ɗabi'a, kamar al'adar mutanen fir'auna ne, wallazina min qablihim, da waɗanda suka gabace su, adawa da samudawa da mutane kama da su. Kazzabu bi ayati rabbihim, waɗannan mutane da aka lissawo waɗanda kamin bayan su aka yi fir'auna da mutane ne, su ko sun karyata ayoyin ubangijin su. Ai ko karyata ayoyin ubangijin kawai ke da wuya, fa halakanahum, Allah ce sai muka halakashe su bi zunubihim, da zunubansu. Wa gargana ala fir'auna, su ko mutanen fir'auna sai muka noce su da shi da mutane ne cikin ruwan maliya. Wa kullum min al-umam al-mukazzaba, dukkan waɗannan daga cikin al'ummomi waɗanda ke ƙaryata annabawa manzani, kanu zalimina, sun kasance azzalumai, sun zalunci kawunansu da kawunansu da kafirce ma Allah.
Da koran annabawa da tsanan annabawa, bi takadibi da karyata annabawa. Sai Allah ya ce:
إن شر الدواب عند الله الذين كفروا فهم لا يؤمنون.
Inna sharrad dawabi inda Allahi allazina kafaru fahum la yu'minuna. Lalle mafi sharrin dabbobi, abin da ke dabba wanda ke ta bisa doron ƙasa, to mafi sharrin dabbobi a wajen Allah allazina kafaru, kafirai waɗanda suka kafirce ma Allah, fahum la yu'minuna, su ba su imani. Ka gani, mutum dabba ne. To mu je.
الذين آهدت منهم ثم ينقضون عهدهم في كل مرة وهم لا يتقون.
Su wane ne allazina ahadta minhum? Su ne wanda kuka alƙawali tsakaninka da su Rasulullahi, Allah yu'inul mushrikin, an kun tashi yaki ba su koma bayan mushrikai su kware musu baya. Su ne Banu Quraiza, Yahudawa ne nan cikin Madina suke. Banu Quraiza unguwarsu daban cikin Madina, Annabi ya sha fama da su. Shin ta nake an kulla wannan alƙawalin ko sun mu yanku du'a adam, sai suka warware wannan alƙawalin fi kulli maratin, a kowane shudi ahadu fiya, sai su warware alƙawali. In an tashi yaƙi awonu mushriki makata bisla, sai su riƙa kawo masu da takubba da wuƙaƙe su riƙa ba kafiran Makka. Wa qalu, sai su ce ai nasina al'ahda, mun manta wancan alƙawali da muka yi. Summa ahaduhum, sannan kuma sai a sake kulla wani alƙawalin, fa naka so sai su warware wannan alƙawalin. Ka gani, wa ma awalahum alayhi yawmal handaki, haka nan aka da su ranar da aka yi handak, yaƙin handak, yaƙin eka. Shi yaƙin eka an je a yi yaƙi ga garin, aka rasa hanyar da za a bullo a wata dubara. Akwai Salmanul Farisi yana nan cikin su, ya ce muku Rasulullah, can inda na hito yadda ake yi in hakan ta kama, eka ake gina, sai a gina eka a kamar nan tsani, sai a zagaye tsani da wani irin huhu mai rami gaba goma goma haka, a ta gina rami, a ta gina rami tun daga kowa arewa a kama, a yi kowa kudu, a yi kowa duk a zagaye garin, bayan da za wani zai zo shigo garin. To sai aka datsa wannan eka, har Annabi sai da ya gina sallallahu alaihi wasallam da hannun shi masu daraja. An zo aka tada wani irin gulmi mai dutse mai tauri, in ka sa dunduru sun ka kasara sai ya nade. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mu ga wannan dunduru sun, ya shi dunduru sun wani da hannun shi masu daraja, Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam ko ya amsa ya sara sau ɗaya, dutsen ya wargaje. Ya ƙara sarawa, duk sarawa da ya sai kabbara Allahu akbar, sai dutsen ya wargaje. A gani, to tarihin yana da yawa. A nan aka ga manzo Allah ya ɗaura duwatsu nan ga koyayyabin shi, ashe manzo Allah ya yi kwanuka yana jin yunwa. Sani shine can mai littafin Alƙura ke cewa wa shadda min sagabin ahsha'ahu wada. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ɗaura duwatsu akwai yayyabin shi saboda tsananin yunwa. Ka gani, to ana aka nuna ma manzo Allah nan wurin zai ci Farisa, zai ci Rum. Duk wannan lokaci ne hito ba da labari, mushrikan Laraba suka ce ka ji shi ba da hudun magana da ba ita ba ce, kamar na a ce zaka je ka ci America yanzu, zaka je ka ci Rasha. Ka gani, kaga sai a ta musanta wanda bai da imani ko. To suka taimaka mutanen Makka da yaki da makamai. Wa la takun Allah, su ku ba su jin tsoron Allah, domin dole ke warware alƙawarin, don duk mai warware alƙawari bai jin tsoron Allah. Ai alƙawari da kai ko na ɗaurin aure ne, za a ɗaura aure lokaci kaza, ka gani, ko za a wani taro, kai ake jira ka warware wani alƙawarin, to mai yin haka nan bai jin tsoron Allah, domin innal ahada kana mas'ula ko. To mu ji.
فإما تثقفنهم في الحرب فشرد بهم من خلفهم لعلهم يذكرون.
Fa in ma tasbaqannahum, hamma in ka abana in ka uzura masu fil harbi wajen yaƙi, fasharrid, in ka sake sabunta a wajen yaƙi, to fasharrid, ka rarraba bihim da su min harfihim, waɗanda ke ba su minan haribi na daga cikin mayaka, bitanki ne ka kore su ka masu hukuma. Ka gani, la'allahu ko cewa su waɗannan da ke baya ya zakaru da su yi tunani su wa'asu su koma ba su kyaka musu.
وإما تخافن من قوم خيانة فانبذ إليهم على سواء إن الله لا يحب الخائنين.
Fa in Mata hafana, ko kuma a ce kana jin tsoro min qabin wasu mutane su warware alƙawari tsakanin, kana jin tsoron hayana ta ha'inci tsakaninka da su. Ka gani, fambil, ka yadda a haduhum alƙawarin da kai da su, ka yadda musu can alƙawarin su gare su Allah sa akan daidai. Ka gani, inna Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala, shi ko Allah la yuhibbul ha'inina, Allah ba ya son masu ha'inci. Da an ce mutum kai kuwa da maha'inci ne, to an ce kai wanda Allah bai so ne. Ku kulla amana da kai da wani mutum ka ha'ince shi. Ha'inci cin amana ne, mai ha'inci macin amana Allah bai so. To mu je.
ولا تحسبن الذين كفروا سبقوا إنهم لا يعجزون.
Wala tahsibanna allazina kafaru sabaqu Allah, kada waɗanda suka kafirce ma Allah kada su yi tsammanin za su kuɓuce ma Allah, za su tsere ma Allah in zai kama su masa azaba. Mutum ya yi kafirci, ya sheke ayata, ya yadda ya ga dama, sai Allah ce zai kama shi da kowa, sai ce bari in yamma da gudu. Kada su yi tsammanin haka. Inna musu la ibduna, ba su iya tsere ma Allah da komi, ba su iya. To mu je.
وأعدوا لهم ما استطعتم من قوة ومن رباط الخيل ترهبون به عدو الله وعدوكم وآخرين من دونهم لا تعلمونهم الله يعلمهم وما تنفقوا من شيء في سبيل الله يوفى إليكم وأنتم لا تظلمون.
Allah ya ce ya ku musulmai, wa a'iddu lahum, ku yi tattali ga yaƙa kafirai. Duk yadda za a yi ku yi tattali, ku kwana da shirin yaƙa kafirai masa ɗafin yadda kuke da iko min kuwatin na ƙarfi. A nan kuwa manzon Allah ya fasara kuwa, annabi ya ce kuwa iyar ramu shine iya jiwa da kibiya. Wannan hadisi Imam Muslim ya ruwaito shi. Wa kadhalika jami'u ma yataqawwa bihi fil harb, duk abin da ake kare kai wajen yaki alal adu akan abokan gaba, shi ma ana ce musu kuwa. Wa kullu ma huwa alatu, duk abin da yake kayan yaki ne, yusta'anu bihi fil jihad, ana samun taimako da shi wajen yaki, kamar gurneti, kamar bama-bamai, kamar jirgi marasa matuki da sauran matara kamar irin wannan. Shi ma fa huwa min jumlatil quwwa, yana daga cikin quwwa wanda aka umarni bi idadi aka ce a tattale ta. Inda ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa ala innal quwwata ar-ramyu, ku saurara bayan Allah, annabi ya ce musabai abin da ake ce ma quwwa ar-ramyu, iya halbi da kibiya ko bakan dango ko bajawajawa ko kuma me yunafi kawai garin rami la yunafi, bai hana a ce rami ɗin nan ya zama motoci ne, motoci masu sulke, bama bamai, nakiyoyi, gurneti gurneti da hakuso da na irin da ake faɗi, duk ta zama cikin ramiyu. Wai da kirfi hadhihi aya kullu masta'adada min al-alat, duk abin da ake tanada na yaki, min al-alat bindigu, min al-alat al-qadima, kayan yaki na dacan, wala hadisa da kayan yaki na yanzu na zamani, wata alimin furusiyya da tanadi training din sojoji. Wa kullu zalika ma'murun bihi, dukkan shi yana cikin abin da Allah ya umarni shi. La'annahu min furulil kifaya, yana daga cikin farlolin kifaya. Wa min ribadil hayli, da ɗaurarrun dawaki, kosassun dawaki waɗanda kuka tsare su fi sabilillah, kuna jiran ko ta kwana. Shi ma wai da kullu fi hadha husun nas, ka tanadi matasa ka tsare su askariya su zama sojoji, ka ciyar da su, ka sha da su, su koyi gudu, su koyi tsalle-tsalle, su koyi jimiri, a ita dai tare da su. Domin mi turhibuna bihi aduwallah, dan ku tsoratar da kafirai makiya Allah makiyan ku. Wa akari ne da wasu ma min duni waɗanda ba su ba, su ne munafikai. Su kuma munafikai suke musulmai su. La ta'lamunahum, kuma ku san su ba munafikai ne, amma Allahu ya alamu, Allah ya san su. Wato fi komai shi duk abin da kuka ciyar na wani abu fi sabilillah dan ku kalma Allah, shi ko Allah yuwaffa ilaikum, Allah zai cika muku ladai. Wa antum kula tuzlamuna, ba a zalunta ku. A rage muku lada wata take 50,000, a ba ku 40,000, ba a rage muku komai, Allah zai ba ku lada ku ko ɗaya. To sai Allah ya ce
وإن جنحوا للسلم فاجنح لها وتوكل على الله إنه هو السميع العليم.
Allah ya ce wa in janahu lis-silmi, in suka karkato ai zaman lahiya, kuna nan ba ga maciji ku da kafirai, ranar sai suka nado delegation, kace da Allah kun ji kun ji, sai Allah bai sun turo mu, mu matsayin wakilai ne, sun ce dan zatin Allah wannan abin a bashi, kun ga dai akwai kaza akwai kaza akwai kaza, sun lallashe ku, suka ce azana lafiya da Allah a ba wannan yaki. Allah ce to in suka haka nan fajana hulaha, kuma ku miƙa zaman lafiya gare su, ku kulla alƙawari gare su na zaman lafiya. A gani? Amma kuma duk da haka nan kafiri kafiri ne. Wata wakkal ala Allah, annabi ka dogara da Allah da kai da mu'minai, sik bihi kalamun ce ma Allah, ko da wani abu zai taso daga baya na ha'inci, kai da ka dogara ga Allah, ko min suka yunkuro za su ha'ince ku, Allah zai hana. Innahu shi Allah huwa sami'u, shine mai ji ga abin da ake faɗa, al'alimu Allah masani ne ga halayen da mutane ke ciki. Sai Allah ya ce
وإن يريدوا أن يخدعوك فإن حسبك الله هو الذي أيدك بنصره وبالمؤمنين.
Allah ya ce amma Rasulullahi wa in yuridu an hada uka, in ko waɗancan da suka ce ai zama lafiya suna nuhin yaudara, ka gani, yasta'iddu laka, dan su je su samu dama su ta kera makamai su tara da yawa, in aka tashi yaƙi sai su yaƙi ka. Fasalahum wala takasha minhum, to ka sulhi da su, kada ka ji tsoron su, kada ka ji tsoron su, gaba da gaba ai sulhin, ko yaudara suke ni kai dai ai sulhin, dan mi la'ana hasbaka Allah, domin Allah ya ishe ka, wanda ko Allah ya isa ina mai cuta dai shine anda Allah ke ta fa ina hasbaka Allah, lalle Allah ya ishe ka, ai Allah kafi ka, ya ishe ka. Huwa allazi, shi Allah nan amma an ayyadaka bi nasri, shi ya taimake ka, shi ya agaje ka da taimako nai, wa bil mu'minina, ba kai kadai ba ma da mu'minai, Allah ya gama da annabi da mu'minai bai taimake. Wa alafa baina qulubihim.
وألف بين قلوبهم لو أنفقت ما في الأرض جميعا ما ألفت بين قلوبهم ولكن الله ألف بينهم إنه عزيز حكيم.
Ba wannan ba ma kadai, Allah wa jama'a ya tara baina qulubikum, tsakanin zukatan ba'dal ihni, bayan da ta akwai gaba bainal qaba'il, tsakanin waɗannan kabilu. Wa kana bainal ausu wal Khazraj, tsakanin ausu kabilu ne, Khazraj ma kabilu ne, fitina akwai wata fitina ko hurubun ga yaƙuƙuka, aka yi ta wannan fitina da yawan yaƙi a wajen shekara 120, a wajen shekara 120 ba ga maciji tsakanin waɗannan. Ana nan sai Allah ya aiko annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, shekara 1120 kai ana wannan yaƙin ba ga maciji. Ranar sai Allah ya aiko annabi Muhammadu ya haskaka duniya gaba ɗaya, sai ya kira su zuwa ga musulunci. Ka gani? Kaga Allah ya wani abun ko? To shi Allah shine Allah ke cewa ya Rasulullah, law anfaqata ma fil ardi, da kai annabi a ce kai mai dukiya ne, ka ɗauki dukiya ka duk abin da ke masa doron ƙasa naka ne ka ɗauka ka ba da, ma allauta ba za ka iya shiryawa bai na kulubi tsakanin gaba waɗancan mutane ba. An gane ko? Walakin Allah, sai dai shi Allah karan kai ne allafa bainahum, shi ya shirya tsakanin su bi kudrati da kudrata. Innahu azizun, Allah faskararre ne, marin jayi ne ala amri, akan al'amari ne. Allah kuma hakimu mai hikima ne, la yakhruju shay'un an hikimati, ba abin da ke tsallake daga hikimar Allah. To mu
يا أيها النبي حسبك الله ومن اتبعك من المؤمنين.
Ya ayyuhal nabiyyu, ya kai annabin Allah, annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, haddiril mu'minina, ka kwadaitar da mu'minai, ka sha'awantar da mu'minai, ka zaburar da mu'minai, ka ƙara hammasa su alal qital akan yaƙin kafirai. Wala yamna'um min zalika qillatu adadihim, dan suna yan kadan wannan kada ya dame su. Wala kasaratun in suna wala kasaratu adadi adaihim, dan abokan gaba suna da yawa wannan kai ya dame su. Taimako dai shina ga Allah. In yakun minkum 20 sabiruna yaglibu mi'ataini, in mu'minai su 20 ne masu haƙuri masu dauriya.
Nan wani tabaka min al-mu'minin
Eh?
ba mu zo wannan ayar.
To zo ko?
Eh.
Ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabi, hasbaka Allah, Allah ya ishe ka, Allah ya ishe ka, ya isa ya kare ka. Wa hasbu man ittaba'aka, kuma Allah shi ke kare, shi ke isarwa ga waɗanda ke biye da kai, minal mu'minina, daga cikin mu'minai. Ka gani?
يا أيها النبي حرض المؤمنين على القتال، إن يكن منكم 20 صابرون يغلبوا 200، وإن تكن منكم 100 يغلبوا 1000 من الذين كفروا بأنهم قوم لا يفقهون.
Yace ya ayyuhan nabiyyu, ya kai annabin Allah, haddalul mu'minina, ka faɗaitar da mu'minai Allah qitalil kuffar, akan yaka kafirai. Wala minhum min zalika qillatu adadihim, dan suna yan kadan kada wannan ya dame su. Wala kasarta adadi a'da'ahum, wato dan abokan gaba suna da yawa kada wannan ya dame su. Domin in yakun minkum, ku mu'mina, in ya kasance ku 20 ne kuna masu haƙuri, kuna masu dauriya, to ku ta yi, ya galibu a ta za ku rinjaye kafiri mai tan. Ku 20 ku rinjaye kafiri mai tan. Wa in yakun minkum, in ya kasance ku mu'minai mi'atun, ku 100 ne, ya galibu alfa min allazina kafaru, za ku yaƙi kafiri, za ku turmuje kafiri 2000. Bi annahu, dan su kafirai, kawai wasu mutane ne la yafqahuna, ba su fahimta gaskiya, bare su gane gaskiya, bare su aikata gaskiya, bare su faɗi gaskiya. To mu je.
الآن خفف الله عنكم وعلم أن فيكم ضعفا، فإن تكن منكم 100 صابرة يغلبوا 200، وإن يكن منكم 1000 يغلبوا 2000 بإذن الله، والله مع الصابرين.
Allah mai girma da ɗaukaka ce al'ana, to daga yanzu kuma an sauƙaƙa. Haffafa Allahu ankum, Allah ya sauƙaƙa muku ku mu'minai. Wa alima, Allah ya san dama ya riga sani, anna fikum du'afa, daga cikin ku akwai masu rauni, akwai mai ciwon kugu, akwai mai ciwon gababuwa, akwai mai ciwon ƙawawa, so ake a sauƙaƙa wa mutane. Irin wannan tausayin ne da annabi ya ji Allah ya faɗi mashi, ya ce daga cikin ku akwai masu rauni. Wata rana a Ma'azu ɗan Jabali yana limanci, ya dai kama doguwar sura, aka yi ta yi, aka yi ta yi, mutane suka ƙaru. Sannan ya kai ya yi ruku'u, ya yi dogon ruku'u bai ɗago ba. Da ya yi dogon ruku'u kuma ya sake ɗaukakowa, kuma ya sake wani ruku'un dogo. Sannan kuma ya sake kai, aka yi dai sallar nan hajaran majaran. Annabi rahama ana salamce, annabi ya yi ta yi ma Ma'azu faɗa. Ya ce, haba Ma'azu, so kake ka zama fitinanne? Ya ce liman so ake sauƙaƙa, domin cikin waɗanda ke biye da liman akwai mai rauni, mai ciwon kugu, akwai mai ciwon ƙawawa, akwai mai ciwon baya, akwai mai jin yunwa, akwai mai jin bahaya, akwai mai jin bauli, akwai wanda ya buɗe shago ne bai kulle ba sosai, hito da a yi sallah ya koma. Kai akwai masu buƙatu da yawa. Saboda haka ya ce to daga liman zai sallah ya sauƙaƙa. Annabi ya hana limami ya tsawaita, ya ja mutane a kakin a ta abu guda, amma mutum ya rasa ma abin da yake. Kaga dai annabi mai tausayi, shi yasa Allah ya ce mai ra'uf ko ra'uf. Kaga dai Allah ya ce to na ga cikin jama'an nan akwai masu rauni, an sauƙaƙa yanzu daga yau, fa in yakun minkum, in ya kasance ku musulmai mi'atu ku 100 ne sabiratu masu haƙuri, ku ta yaƙi, ya galibu mi'atu ku yaƙi mutum mai tan, kaga an ƙara sauƙaƙa kenan ko. Wa in yakun minkum alfun, in kun zama ku 1000 ne, ku ta haƙuri, ku ta yaƙi, ya galibu alfaini, ku yaƙi mutum 2000, amma bi iznillah, da izinin Allah. Wallahu, Allah taimakon shi yana nan ma sabiri ne tare da masu haƙuri. Yana ganin sai mu tsaya nan malam.
Ai daidai da rabi daidai.
Alhamdulillah, al'ummar musulmi za mu dakata a nan, sai Allah Tabaraka wa ta'ala so mu da kaiwa gobe za mu dora daga inda muka tsaya. Za mu tashi in Allah ya kai mu gobe, za mu tashi aya ta 61 cikin suratul Anfal. Allah ka taimake mu, Allah ka agaje mu, Allah ka ba mu lada cikin ayyukan da muke yi, Allah ka ba mu lahiya ta yadda za mu yi gwaggwaron waya mu bauta maka cikin wannan wata mai alfarma, da mu samu irin lunkin balunkin ɗin nan wanda ka faɗi cikin lada. Allah ka taimake mu. Allah ka samu cikin waɗanda za a magafara, da waɗanda za a yankata, da waɗanda za a yi marhama. Duka Allah muna so ka taimake mu ka samu ciki. Alhamdulillah. Ai ba da wata magana ko?
Alhamdulillah, a kawo salati ga ma'aikin Allah Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam.